Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zazzafar tattaunawa tsakanin Sheikh Munir Adam Koza da wani dattijan Izala akan Salatul Fatihi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa Ubangiji ya aiko ma al'umman ƙarshe?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Saboda Allah, shi ake karɓa wurin shi ko wurin wani shi?
Shi ake karɓa wurin shi sallallahu alaihi wasallam.
To, ka san dai ba Sheikh Tijjani ya amsa salatin Fatihi ba. Muhammad Ahmad al-Bakri shi ne wanda ya nemi taimako wurin Ubangiji, yana neman ya bashi salati wanda yake Abdulus Salat. Shi ne an ka kawo mishi salatul Fatihi cikin farin takarda da alkalamin al'arsh. An ka rubuta ya shiga alwa kwana 40. Haka ya tabbata ko bai tabbata ba?
Ana faɗa.
A'a, ana faɗa. Ai ni ba Bahaushe ba ne fa, ni ba Bahaushe ba ne, wallahi ni ba Bahaushe ba ne. In ka ce ana faɗa, su ba ke faɗa?
Haka ake hakaitowa.
Eh?
Haka ake hakaitowa.
Shi kai mai Hausar da zai gane.
Kai mana Hausar da zan gane.
هل تفهم العربية؟ ربما أتكلم معك باللغة العربية لعل أن تكون لك أوضح.
لا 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 لا، أنا ما أريد أن أتكلم لغة العربية، ليس كل الناس يفهم العربية.
هكذا يهكى، قلت هكذا يهكى.
لا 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 لا، هل نتكلم على لغة الهوسة؟ لأن البروجرام للغة الهوسة.
To, ni a Hausa ta na ce ana faɗa, haka ake hakaitowa, haka ake ruwaitowa.
Ana faɗa, su wa ke faɗa?
Malamai.
Malamai wani irin malumma?
Kai, tambayin yayi yawa fa.
Ba ya
In na ce malamai, malamai nau'i nau'i ne?
Malamai nauyi nauyi ne.
To faɗi da wani nau'i da wani nau'i sai ga ma masu faɗa.
Akwai malumman da sun ka yadda da abin da na tambaye kan ga, akwai wanda ba su yadda ba.
Sufaye to, sufaye.
Aiwa, to abin da nake son ka faɗi kenan. Saboda Allah, wanda ya nemi abin da da a bashi ya fi dukkan salati a zamanin shi, wa yake jayayya da shi?
Sufaye.
Domin Annabi
Wa yake jayayya da shi? Da Annabi Muhammad? Da Annabi Muhammad yake jayayya?
Baka ji ba.
Eh, gaskiya muna.
Ahmad al-Bakri ya nemi a bashi salatin da ya fi dukkan salati a cikin zamanin shi, ya shiga halwa kwana 41. Mala'ika Jibril ya zo da shi da wannan salati cikin farin takarda ya bashi. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
To saboda Allah zan tambaye ka, wannan wahayi ne ko menene?
Wahayin ilhama ne.
Wahayi ilhama. A'a, ya ce wanga ya zo mishi da shi ne kamar yadda mala'ika Jibril ke zuwa ma Annabi Muhammad.
Haka ya rubuta, kawo wurin, kawo wurin, kawo inda aka rubuta cewa mala'ika Jibril ya zo masa kamar yadda ke zuwa Annabi Muhammad, kawo wurin a rubuce.
Ni ba Jawahirin Ma'ani tare da ni, amma ni na
To wallahi, wallahi wannan maganan ƙarya ce, ba inda aka rubuta ta.
Bar yawan magana, Malam Muniru Koza, ka bar yawan magana.
To ka kawo inda aka rubuta.
Abinda nake ban kawo maka inda an rubuta, na tambaye ka, ka tabbatar malumman sufaye sun faɗi.
A'a, ai ka yi ƙari, an ba Imamul Bakri da kace ya ce da Allah cewa kai ya ce an kawo masa Jibril ya zo masa kamar yadda yake jiwa manzan Allah, kaga wannan ƙarya ce, bai faɗa ba.
Bai faɗi ba ko?
Bai faɗa ba.
Ka ce da na ta faɗi, ka ce kaman wannan magana wahi ne ilhamiya, ana faɗi.
Wahayi na ilhama na faɗa haka yake, amma ka ce ya ce Jibril ya zo kamar yadda yake zuwa manzan Allah, wannan ƙarya ce, bai faɗa ba.
Hankalinka, kwantar da hankalinka, wanda ka same shi nan ni ba za ka same ni haka ba. Kwantar da hankalinka. Ka san Malam Abdullahi Jafaru na Kano, ka san shi? Baka san shi ba, ba haife ka ba.
Ina cikin almajiran shi na bar darika. Ina cikin almajiran shi na bar darika. Kwantar da hankalinka mu je.
To in faɗa ma matsayin Abdullahi Jafar a wurin mu.
Ni ba ruwa na matsayin shi.
Matsayin Abdullahi Jafar a wurin mu, inji Shehu Ibrahim ya rubuta ya aje cewa wa Abdullahi Jafaru madarudun anna madarudun ana tariqa Tijaniya madarudun anil millati muhammadiyya wa kullu man sahibahu fa huwa ma'ahu fi zalika. Da haka ni ban da alaka da Abdullahi Jafaru ko ta nesa ko ta kusa.
Amma
Shehu Ibrahim ya rubuta madarudun anna, da haka ni bana hujja da Abdullahi Jafaru.
Na ce baka san shi ba. Ai ka baka hujja.
Amma na san shi a rubutu.
Na ce ba ina maka magana ne, ni ma ban hudda da shi saboda na samu gaskiya ban yadda da shi ba. Ba saboda maganar Sheikh Ibrahim.
To ni ma ba na yadda da shi. Shehu Ibrahim ya ce madarudun anna madarudun ala tariqa Tijaniya madarudun ala millal muhammadiyya wa kullu man sahibahu fa huwa ma'ahu fi zalika. Dan haka madarudun ne ghairu mu'tabar indana wala na'taqidu aqidatahu.
To tambaya na biyu, tun da ka ce ya kore shi ajiye shi gefe. Tambaya na biyu, Annabi Muhammad da ce ni da kai duka mun kai yadda shi an ka aiko. Saboda Allah Shehu Tijjani an aiko muna shi?
A'a, ba aiko shi ba.
To menen ina mahada? An aiko.
To waye hada su? Waye hada su? To a sai ka faɗa ka ce mun hada mun ce Shehu Tijjani da manzo Allah abu ɗaya ne, waye hada su? Mu ma ai mun san daban-daban ne.
Ai ba ka sai ka ce ɗaya ba. Comparison da ake yi, Shehu Tijjani ya ce kaza salatul fati cikin kaza, na ji program. Ko na ji program shine na tambaye ka, ka ce Shehu Tijjani ba aiko shi ba. Muhammadu Bakari an aiko shi?
Ba aiko shi ba. Ba aiko shi ba.
Me kake yi da salatin wanda ba aiko maka ba ga wanda an ka aiko maka? Me kake yi da
To jira to jira to jira jira in tambaye ka. Jira in tambaye ka.
Sai ka ba da jawabi.
A to ai dole
Duba, ina son na tambaye ka magana, ka ce ba aiko Shehu Tijjani ba.
Ba aiko shi ba, na baka ansa.
Ba na tambaye ka Ahmad al-Bakri, ka ce ba aiko shi ba.
Ba aiko shi ba.
To menene salatin shi? Kake gama shi da salatin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da aka ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
To
dukkan hadisi ga da ke magana sahabai sun ce arafna salatu alayka wa kaifa salamu alayka, arafna salamu alayka wa kaifa salatu alayka.
Arafna salama ba salamu ba. Arafna salama.
Ka gyara mana, Allah saka maka da alkhairi.
Yawwa.
Allah kara maka karatu.
Amin.
Annabi Muhammad ya yi shiru bai ce komi ba. Ya ce kulu. Zuwa ce ce kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kamar yadda ka sani salati da ake mishi kira salati Ibrahimiyya. Shi Annabi Muhammad ya faɗi yana zaune Madina ya faɗi wannan
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi wanga salatin ga bai ishe ka ba ne.
Yawwa, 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 ka gama jawabi da Allah ne maka ban dama in yi jawabi. In kuma baka so in yi jawabi sai dai in saurare ka, to sai in yi shiru, in ka gama sai ka tafi.
Na yi magana ne, kai magana. Allah Gaskiya mu karɓi gaskiya.
Yawwa. Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Shin wannan salatin da annabi ya koyar shi din tauqifi ne, amri ne tauqifi, ba za a iya canza shi, duk wanda ya canza yayi laifi, ko kuma annabi ya ba da sample ne da ake mai salati?
Ni kake tambaya wanga magana? Kai baka karanta ba ne.
A to ai ni ban karanta wannan ba.
Baka kamar annabi ya faɗi wanga ba ko?
Ƙarar da ni A'a, na san ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad. Abinda nake son tambaya na tambaye ka akai. Annabi ya ce banda wannan salatin kar wanda ya yi wani daban, ko kuma kar wanda ya canza abin da na faɗa akwai?
To ban gan wannan ba, amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi mai sawo ya ce fa man taka shubuhat fakat.
To menene shubuha a nan? Menene shubuha a nan? Baba tsoho, bari baba tsoho, bari to bari in karar da kai ilimi. Bari in karar da kai ilimi.
Ka tambaye menene shubha? Menene shubha ka tambaye ni?
Baba tsoho, bari in karar da kai ilimi.
A'a, kafin Shubuha nake son yi magana kan shi.
Baba Tsoho. Ka aji shubuha. In na ƙarar da kai ilimi, kai da kanka zaka yadda shubuhar. Zan ƙara ma ilimi dan na ga ilimin naka kaɗan ne, bari in ƙara maka. Ya haƙuri.
A'a, kai kowa ilimin shi kaɗan ne, kai kaɗan ne mai ilimi.
Ya haƙuri.
Al-ilmu indallahi.
Yi haƙuri.
Yana karewa, yana cikewa zuwa ga Allah.
Yi haƙuri. Ya haƙuri, ranka ya daɗe.
Baka ji ba.
Baba Tsoho.
Wa kullu
Da Allah jira, jira in karantar da kai, jira in gaya ma.
Tattaunawa kenan aka saurara tsakanin Sheikh Munir Adam Koza da wani dattijon Izala a game da halaccin Salatul Fatihi. Tattaunawa ba ta ƙare ba, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don kawo muku ci gaban wannan tattaunawa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.